Gwaji za mu yi.
Ya kaɗan dai za a yi dama.
Kaɗan. To za mu yi koda gwangwani ɗaya ce. To idan za ka yi ita gullisuwa gwangwani ɗaya, to muna buƙatar ita shuga rabin gwangwani. Wannan rabin gwangwani ne, a aune yake. Wannan shugan mu kenan. Sai auna madarar mu, za mu auna madara gwangwani ɗaya, sai mu zuba a ciki.
To awon in za ka yi na gwangwani ɗaya ko za ki yi na gwangwani ɗaya, za ki sa sukarin ki rabin gwangwani.
Eh, amma dakakke ne, sai an ɗan daka saboda burtsa, yana yin burtsa. To
ko da narkewar ma kin ga ba zai narke.
Mun riga mun daka shi, ya ɗan yi gari, ba wannan guda-guda. Tunda yanzu sugan manya ake samun sa yawanci. To mun auna madarar mu gwangwani ɗaya. Akwai flavor.
Abin ƙanshi.
Abin ƙanshi, yawwa. Shi kuma zaka kintata ne yanayi, saboda abu kake yi na jama'a, ba za ka sa da yawa ba, ba kuma za ka sa babu ba. Sai ya zama daidaito ga mai so da kuma ma mara so. Wannan ina ga wannan ya ishe mu. Dama ya kasance hannunka a tsaftace yake, tunda aiki ne na hannu, ƙwayoyin cuta ba zai musu wahalar shiga ba. To sai ka kawo ruwa, ruwan ba ɗauko shi za mu yi kai tsaye mu zuba ba. Aƙalla ma in kana da ruwan ɗumi ya ɗan fi. To mu saboda rashin ruwan ɗumi za mu yi amfani da ruwan sanyi. Ba ɗauka za ka yi ka zuba shi ba, zuba shi za ka dinga yi kaɗan kaɗan kana juyawa har zuwa mu ga in ta ɗan haɗe jikinta. Gashi yanzu tunda ba muna ɗan zuba ruwan kaɗan kaɗan muna juyawa, gashi har ya fara ma haɗe jikinsa, wanda da alama ma ba mu da ma buƙatar wani ruwan. A haka za mu yi ta haɗe shi har ya haɗe jikinsa, saboda in ba haka ba wargajewa zai yi bayan ka gama.
Masu kallon mu dai, gullisuwa ce wannan ake haɗawa kamar yadda kuke gani. Gashi abu kamar wasa, ana ta yi ana haɗa ta, gashi ta gama haɗe jikinta, kuma abu na gaba da shi ya kamata kuma yi za a kuma yi. Ashe ma ni gullisuwar ba wahala. To ko ni ma nake so, ashe ina daga zaune sai in ce ku ɗan miƙo min ruwa, kai ku miƙo min ma ba zan iya tashi ba. Ku haɗa a bata sama sama in zauna a gefe in ta shan
Ai kuwa, insha Allah. To yanzu kuna gani mun gama mulmula alawar madarar mu, ta haɗu, ta haɗe jikinta. To sai
Ta nan ta zama kamar bal.
Mulmulawa da za mu yi. Idan kamar za ka yi ta siyarwa, kana yi yau da gobe, ka riga da ka san curi, in ka ciccire haka ka riga da ka san ta nawa za ta yi ma, saboda ba za ka gama mulmulawa kuma ka zo ka ce za ka rarrage ba. Sai dai ka ciccira ta a haka, ka ajiye ta haka, ka lissafa ta nawa ce, sannan sai ka zo.
Yanzu wannan kamar ta nawa muke yi?
Yanzu wannan kamar ta 'yar wacce nake yi 300, tunda a duk kofi ɗaya da muke siyarwa 1000, muna zuba guda 30 a ciki.
Guda uku nan.
Eh, naira 100 kenan. Tunda ana samun wasu saka ga, to yanzu za mu mulmula. Shi kuma mulmulawa sai ka tabbatar da hannunka a tsaftace yake, duba da yanayi na abinci. Ba kowane ciki ne yake ɗaukar germs ba. In ma ka so za ka iya yi da hannu ɗaya, hannun dama, ka mulmula ta a haka. To amma duba da aiki da yawa, dole sai ka haɗa haka ka nema ta.
Ai ni na ɗauka mai ake ɗan gogawa a hannun don tafi santsi.
Gaskiya a'a.
Ba a sa mai.
Ba a sa mai wannan, sai in za ki ga ko in ta yi ruwa ko kuma in kwaɓin ya saki, amma in dai ka yi kwaɓi daidai, ba ka da buƙatar ka sa wani abu a hannunka.
To da hannuna wankakke ne, ba ni da tabbas, da na taya ki mulmula.
Ai kuwa. Ai ba wahala. Idan kuma ka bari ta ɗan tsatsage ɗin nan a garin mulmular ba ta bi haka ba, shi ma in ka sa ta a mai za ta iya bushewa.
To kuma kin ga sai kai asara.
Amma abin da ya sa kuka ga silba, mun fi soyawa a silba saboda ita ce ba ta kamu, kuma ta ɗan tawowa a hankali ciki yayi, kuma ba mu amfani da gas da kuma stove saboda Gawayi.
Ko murhun Itace ko?
wutarsa. A'a, babbakewa za ta yi ai.
Babbakiya kenan.
Sai ya dinga tasowa, shi ma sai mun bar wutar ta yi haka, in ta ma ɗan yawa ruwa muke ɗan sa mata mu rage ta. Kuma muna ɗan soya man da albasa saboda baka sani ba ko mara daɗi ne.
Dabara Kuma ba a so ta baki.
Eh, kuma man sai ya sha kanta, kamar abin da ake cewa deep frying.
Deep frying,
Sannan yake yin kyau.
To haka ne. Gashi nan, kamar yadda kuke gani, alawar da take yi ta gullisuwa da alawar madara na siyarwa ne. Wannan mun zo mu tattauna da ita saboda sana'ar ta ce. Mun ce ta ɗan gwada mana saboda mun zo mun tarar da ita tana cikin aikin wanda ta karɓi odan mutane ba. Saboda haka dan kar mu tafi haka shine muka ce to ta ɗan nuna mana irin yadda ake. Ina fata yan uwa mata, sana'a ce wannan sosai, tunda tun farko ma dama ta yi mana bayani kan cewar ta farko ma kawai da abin nan ɗin 10,000, oda 10,000 aka fara. Saboda haka yan uwa mata, wannan sana'a ce kuma karɓaɓɓiya. To gashi nan yanzu dai gullisuwar mu kamar na ga ta ɗan fara yi, dan kun ce ba a so ta ma ɗan yi baki a hakan ma in aka yi.